Ta shida, haka nan halum majara. To sannan wannan ya ce zakka ce muka fitar, sai muka saka ragowar kuɗin a ginin masallaci bayan mun bayar da 3,200,000, saboda ɗin 1,100,800 muka saka a ginin masallacin. Malam, hakan mun yi daidai ko akwai gyara a ciki? Allah ya saka da alkhairi. Eh, akwai gyara. Ya ba a gina masallaci da zakka, ba a gina masallaci da zakka. Saboda haka wannan kun yi sadaka, sai kun biya wannan kuɗin da kuka sa a matsayin zakka. Na'am. Wannan shine abin da jumhurin malamai suke a kai. Amma mazhabar Imamu Shafi'i, a saurara jama'a, amma idan fatawa aka yi muku, idan fatawa aka yi muku kan cewa ku yi haka, to a mazhabar Shafi'i suna da wannan ƙaunin cewa abin da Allah ya ambata a cikin inda ake fitar da zakka da ya ce wa fi sabilillah, suka ce dukkan wani abu na taimakon addinin Allah ya shiga cikin wannan, kamar gina masallaci, kamar gina makarantu, a duk wannan za a iya yi da zakka. Imam Shafi'i shi kadai ya faɗi wannan. To idan fatawa aka yi muku akan wannan, to shikenan zakkar ku ta yi. Amma in ba fatawa aka yi muku ba, shawara ce kawai da tattaunawa a tsakaninku ko kan cewa wannan aikin kirki ne ku yi, to aikin kirki ne ba a shakka, amma ba aiki da ake da kuɗin zakka ba ne, sai ku biya domin zakkar ku ta inganta. Ko fatawar aka yi musu, eh, ko fatawar aka yi muku, wannan fatawa da'ifiya ce. Eh, ku dawo ya zuwa ga abin da jumhurin malamai suke.